Yanzu wannan tsakani da Allah duk kin Goje halitta, kin Goje ta, kin kodale, kin katse halitta, idanu da an musu wani irin wannan, amma.
Na ga comment ɗinka, ka ce da ni tsohuwar mayya, kai munanan kalamai masu zafi a kaina. Sauran abubuwan ba sai na fito na faɗa ba, mutane sun riga sun karanta. To amma ka yi magana ka ce da ni sauran askarawa ce. Abinda nake so in tunasar da kai cewar ni ban taɓa zaman Saudiya ba. Tsakanina da Saudiya sai dai in je in yi aikin hajji ko umara na dawo. Ƙasar da na zauna ita ce ƙasar Ingila, kuma da na zaman Ingila ban taɓa zaman kaina ba, da aure na na zauna. Lokacin da na tafi Ingila ba zaman kaina na je ba, kamfani ne suka ɗauke ni talla na duniya, kuma ban tafi ba sai tare da mijina. Duk shekarun da na yi a Ingila ban zauna zaman banza ba, da aure na da kuma Allah ya ƙara auren, ban zauna a ƙasar ba, na tattaro na dawo gida Najeriya. Amma ka zo ka yi ɓatanci, ka zazzage ni, ka faffaɗa abin da ranka yake so. Sannan kuma batun shafe-shafe da kace ko makeup, barin fara baka amsa ta farko. Ni bana bleaching, ban taɓa yi ba. Ka je ka tambayi duk wanda ya san ni, fara ce tas ni, bana bleaching. Magana kwalliya kuma da kai, ai mace yar kwalliya ce. Ko shekara ta 100 ba zai hana ni in yi kwalliya ba. Duk mace yar gyara ce. Idan ka fita sauran ƙasashe za ka ga mace ta tsufa, wata mata kai 100, wata ka bata kai haka ba, amma tana kwalliya. Saboda haka ni bai dame ni ba. Magana kuma ƙazafi da kai min da ɓatanci, Allah ya isa, ba zan taɓa yafi maka ba sai mun tsaya a gaban Allah. Allah sai ya saka mu. Na bar ku lafiya.